Barakatuh. Yan uwa, waɗanda ake cewa shafaffi ne da mai, ba su aikata kaza da kaza da mutane sun kai rikici a kansu. Ku saurara ku ji wannan jarida abin da take faɗi akan wannan ikon wanda an ka hambare. Za ku tabbatar da zaluncin da aka yi ma wannan ƙasa. A ƙarƙashin haka muke cewa lalle yadda aka ce a yi doka, an kai doka, a hidda ma ƙasa haƙƙinta, muna goyon bayan haka. Allah kare ƙasarmu, Allah ka tabbatar da ƙasarmu a cikin iko na adalci irin wannan ikon da muke gani. Assalamu alaikum.
A yau kai taɓarɓare situation. Jaridar Le Canard en Furie ce ta bankaɗo wata alamar almandahana, wacaka da birkiɗoɗoniyar bayar da kwangiloli waɗanda suka yi ta shashaɓar miliyoyin kuɗaɗe na dolar da suka zarce kima ba kan ƙa'ida ba. Jaridar ta bugo waɗansu cikakkun hujjoji waɗanda ba su da tantama na cewa wai tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohammed ya yi ta kwasar kuɗaɗen ƙasa, ya yi ta rarraba wa dangin shi, 'yan uwa da makusantan shi ta hanyar ba su waɗannan kwangiloli. Jaridar ta ce iko naka Allah, mutumin da aka yi ta hihitawa cewa shi tsabtacce ne a cikin watanni 24 da ya yi na jagorancin wannan ƙasa, har ma aka yi ta bayyana wa duniya cewa shi gwarzo ne a gurin yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a cikin wannan ƙasa. Ta ce yau ashe dai kallon kice ne aka yi wa rogo, aikin banza, wai ƙazama ta yi wanka da ruwan ɗan wake. Jarida ta ce yau dai sama da sati ɗaya kenan da wata takarda ɗauke da jerin sunayen mutane 'yan kwangilar waɗanda suka kwashi wannan ganima ta yi ta yawo a saman kafofin yanar gizo, réseaux sociaux, wadda ta ce kawo yanzu babu wani wanda ya ce uffan cewa ƙarya ce ko kuma haka aka yi a saman waɗannan mutanen da abin ya shafa. Ta ce illahirin waɗannan 'yan kwangilar 'yan uwa ne mahi kusa da Bazoum suka tattaushi waɗannan kwangilolin daga mutumin da ke tunƙahon cewa shi gwani ne, shi mayaƙi ne na cin hanci da rashawa a cikin ƙasa. Ta ce ka san kuma a duk hitowar da ya yi tun daga lokacin yaƙin neman zaɓe zuwa lokacin mulkin da ya yi, ya yi ta bayyana cewa ai shi a cikin program kin shi na yaƙi da cin hanci da rashawa ne a cikin ƙasa. Ta ce kuma ma idan kuna tune, a wani lokacin ma da ya kasance gaban manema labarai ya bayyana cewa a cikin jerin mutane 50 waɗanda aka tuhuma da laifin babbakar dukiyar ƙasa, sama da mutane 40 'yan jam'iyyar PNDS Tarayya ne. Haka ya faɗi a lokacin. Kuma ta ce ya yi hakan ne wai dan ya nuna cewa ba sani ba sabo, hatta da a cikin jam'iyyar shi ba ya ragawa. Ta ce yau ashe dai shine babban maginin cin hanci da rashawar a cikin jam'iyyar PNDS Tarayya, ba wani na haɗi ba. Jarida ta haɗi. Ta ce to idan ka dubi takardar ta 'yan kwangilar waɗanda aka ta wallafawa a saman réseaux sociaux, akwai ɗan kwangilar da ya samu kwangila ta miliyan 295 na dolar. Dolar wa, ka je ka lissafa kuɗin nan malam da sefa ka ga me za su baka. Akwai wanda ya samu kwangila ta miliyan 102 na dolar, akwai masu kwangilar miliyan 12 da 'yan kai na dolar, akwai mai kwangilar miliyan 8 da 'yan kai na dolar, akwai mai kwangilar miliyan 7 da 'yan kai na dolar, akwai mai kwangilar miliyan 5 da 'yan kai na dolar. Ta ce kuma dukkaninsu daga 'yan uwan Bazoum sai 'yan uwan matar Bazoum. Ta ce kai dai hada ma waɗansu 'yan Libya da dai sauransu, ga su nan, ba ni na faɗi ba, in ji jaridar. Jaridar Le Courrier ta ce to ai ga wata ɓaramɓaramar nan haka wadda ta wakana duk dai a cikin lokacin mulkin Bazoum. Ta ce dan ce aka yi da sirhen miliyarorin kuɗaɗen sefa. Ta ce a kai haba, wannan sabuwar hukuma ta yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa Kwaldef, wallahi ga aiki gare ki. Ta ce wata danhwara ce ta wakana a cikin wata kwangilar sayan magani, maganin nukan feshi, irin da ya maganin nan na gidan gona na kashin ƙwarin ɗango da dai makamancinsu a Zandar. Kwangila ta miliyarorin kuɗaɗe sefa har ta miliyar 5. Ta ce a cewar waɗansu majiyoyi, mutumin da aka damƙa wa wannan kwangila ga hannu shi ma dai wai wani na kusa da iyalin hambararren shugaban ƙasa ne, wanda ta ce wai maimakon ɗan kwangilar ya kawo maganinnukan da aka buƙace shi na kwangilar a cikin bududuwa, a cikin bududuwan da ya kawo ba magani ba ne ke ciki. Wai ta ce shi mutumin ɗan kwangilar sai ya ciko bududuwan da ruwa da esansi ya kawo ya maika ga hannun magabatan na harkar ayyukan noma. Ta ce kaji mugu. Ta ce wannan ai ya kamata hatta da hukumar Kaima da Onaha a je a bincika, a ƙarfafa bincike, tana yiwuwa ta ce ba mamaki a nan ma a bankaɗo wata ciwaciwar. Jaridar Le Nouveau Républicain ta ce ɗan kwangilar kawo maganin ruwa ya kawo. Ruwa, ruwa ya kawo. Kana ta ce sama da kuɗi sefa miliyar 2 tsohon ministan ayyukan noma Alan Bayashi Abba Isa da abokin ciwaciwar shi sun yi maja-maja da su. Ta ce malam ba kunya ba tsoron Allah, ƙasa ta hidda kuɗi ta ba da dan a kawo maganin kishin ƙwari na taimakawa manoma da a cikin ƙasar nan malam. Da ku sai ku bi waɗannan kuɗaɗen wai duk ku bi su ku gurgure. Ta ce mutane irin su Muhammad Ben Mabruk. Ta ce ɓarawo da yawan na wanda ya ƙaurin suna a cikin hayagagan motocin dakon man fetur sitar na matatan man fetur Soraz. Ta ce Shi kan shi tsohon ministan ayyukan noman Alan Beji, ka san tun tashin farkon abubuwar juyin mulkin da ya wakana a Nijar, ya yi ta zabure-zabure na nuna goyon baya ga a kawo harin sojoji a Nijar. Da sai gashi allura ta tono galma, ta ce gashi nan hiri-hiri a cikin wannan sha'anin bakacen miliyar 2 na sefa, wato na produit phytosanitaire Zinder. Ta ce kai, daga alama haushi tsohon ministan gidan gona Alan Beji yana cikin haɗari na karfa aje sabuwar hukumar nan ta yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a Nijar, Kwaldef, ta soma yin karin kumallo da shi, jarida ta faɗi. Kuma sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.
Wannan shi kuma ya ce baya jin Faransanci, yana so a fassara mai taron da an yi a ranar yau, wato ƙasar ta Rasha. Taron da an kai ƙasar Rasha, idan baka san fassara shi ba, ka bari in fassara maka abubuwan da an ka tattauna a kai, wato ƙasashen mu na yankin Sahel, zuwan da sun kai a cikin ƙasar ta Rasha, kama da Ministre des Affaires étrangères guda uku na ƙasashe uku, wato na yankin Sahel, da sun ka haɗu wannan ƙasar ta Rasha, an ka tattauna bisa ga abubuwa masu muhimmanci, wanda duk wani ɗan ƙasar Nijar da duk wani ɗan yankin Sahel yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan tattaunawar da an kai da yara Hausa. Ba mu cika fassara bayani da yara Hausa ba, saboda za a ɗauke ka ruwa biyu ne, ko kuma kai kana bani labarin ƙarya, ko kuma a ce wane ɗan jarida ne. Wannan shi ne yasa ba ma fassarawa. Sai dai kuma mu idan mun saurara, alhamdulillah, idan mun faɗi kaji oho, idan baka je kuma. Taron da an kai ƙasar Rasha a ranar yau shine ya mai da hankali kan kasuwanci tsakanin ƙasashen na yankin Sahel da kuma ƙasar ta Rasha, wato business, kama daga ma'adanan ƙasa, arzikin ƙasa, su uranium, su wasu abubuwa, su charbon, su gawai, su karafuna da duk wasu abubuwa dai da gare mu na ƙasashen yankin Sahel. To za a fara ciniki, wato kamar saye da saisuwa, business tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma ƙasashen mu na yankin Sahel, wanda kowa ya san da cewa ƙasashen mu na yankin Sahel muna da arziki, musamman ƙasar Nijar, muna da arziki a cikin ƙasar tamu. Sannan kuma ƙasar Burkina Faso su ba suna da arziki a cikin ƙasar tasu, sannan kuma ƙasar Mali suna da arziki a cikin ƙasar. Sai kuma abu na biyu da ya daga hankalin kowa, wanda 'yan yankin Sahel gaba ɗaya suna tunanin fa wannan abu idan an yi shi, alhamdulillahi, sai dai mu ce mun gode ma Allah, kuma nesa ta zo kusa. Wannan abun shine matsalar tsaro da muke fama da shi, wato yankin Sahel. Idan ba kuma manta ba, ƙasashen mu na yankin Sahel muna fama da matsalar tsaro, yayi mana kakatutu a cikin ƙasashen mu, wato na yankin Sahel, kama da Mali da kuma Niger da kuma Burkina Faso. A ranar jiya kowa ya san da cewa ƙasar Mali ta farmaki 'yan ta'adda, wanda ta kashe mutane da dama. Tun sallar Idi take fatattaka 'yan ta'adda. Kai Mali! To fa wannan takardar za ta, ana sa ran takarda Rasha za ta sa hannu, ana sa ran za ta sa hannu, wanda idan Rasha ta sa hannu, ta rakkaba hannu ga wannan takarda ta yarjejeniyar tsaro, wato yankin Sahel da kuma ƙasar ta Rasha, to fa ana tunanin ƙasar Rasha za ta yi maganin matsalar tsaro da muke fama da shi, wato na yankin Sahel, kama da ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Duka 'yan ta'adda za a kakkaɓe su gaba ɗaya, ya zamanto an mai da komi ba komi ba. Nijar za mu maida ta Sahara ta ɓangaren yaƙi da ta'addanci. Duk wani ɗan ta'adda sai ya yi nadama aihuwar shi da an kai a duniya, saboda ƙasar Rasha idan Allah ya sa an ka sa wannan hannu, to fa alhamdulillahi. Kuma ana tunanin Rasha za ta zuba wato jari a cikin ƙasashen yankin Sahel, kama da Nijar da Mali da Burkina Faso. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, wannan shine fassara ingantaccen labari kamar yadda ya zo haka na fassara. Ban taɓa fassara labari ba, ba na fassarawa, sai dai in saurara domin an amfana. Idan na ga dama in hito in yi magana akai, idan ka ɗauka oho, amma fa ban cika fassarawa ba. Abin da nake so gare ka a nan shine, mai saurare na, yadda liking kin da kai mini, ka zo kai following kin account kina. Wannan account kin za a yi banning kin shi, za a rufe account kin wannan. An ce min nan da wata guda za a yi a rufe mini account kina, amma TikTok ba su da amana, baka san lokacin da za a rufe maka account ba. Bi kira ga ƴan uwa, ina kira ga masoyana, mabiyana duka, duk mai bibiya ta, to ina so ke following kin wannan account kin nawa, Mubarak Niger. Merci, na bar ku lafiya. Wannan shine bayani ingantacce, wato taron da an kai a ƙasashe yankin Sahel da kuma ƙasar ta Rasha. Merci, partagez la vidéo les gars. Ku share bidiyon nan saboda masoyana da mabiyana su gani, su zaka su yi following kin wannan account kin nawa, saboda wanga makiya sun ga bayan shi.